A makon da ya gabata ne matasa suka yi tsinke tare da toshe babban titin Nnamdi Azikiwe, wanda aka fi sani da titin Bypass a jihar Kaduna, bayan da suka yi zargin cewar jami'an sanda ya bindige mai adaidaita sahu, wanda daga bisani aka gano cewar ba gaskiya ba ne, mai adaidaita sahu yana nan da ransa. A ci gaba da bayyana ra'ayoyi da jan hankali game da ɗaukar doka a hannu da matasa suke yi idan mai aukuwa ta auku. Honorable Safiyanu Tanimu, shugaban Dawaki Moto, da kuma Honorable Musa Ali Babawo, tsohon ɗan takarar kujerar dokokin jihar Kaduna, sun ja hankali kan matasan.
Na farko dai muna jajanta masu shugabannin masu gudanar da wannan sufuri na keke napep, muna jajanta musu abin da ya same su na wannan ibtila'i da ya faɗa musu, wanda a yanayin yadda nake jin abun kusan yanayin su suka ja. Don idan aka ce hukuma, kowane lokaci hukuma ta tare ka, yi ƙoƙari ka tsaya ka bi doka, su duba abin da za su duba a tare da kai, sai ka tafi abunka. A yanda na samu labari, tabbas an ce mai wannan keke napep akwai labule a cikin keke napep ɗin, ba a fili yake haka kawai ba. To kaga ko akwai labule, ai ka tsaya ka buɗe labulen nan, menene a ciki? Kaga hukuma dole su bincika su ga menene a ciki. Aka ce ta ƙoƙarin ya gudu suka bi shi har irin har tsautsayi ya kai ga aka ce an samu kuskure, an yi harbi. So ni a yanda nake kallo, duk lokacin da hukuma ta tare ka kana abin hawa kowane iri ne, tsaya ka girmama wannan ma'aikaci da yake kan hanya, ka kula abin da ya nema daga gare ka ka gabatar. In ya nemi wani abu daban kuma bayan wannan, kai ka san abin da ya kamata ka yi. So amma abin da muke lura da shi shine, ba zai yiwu al'amari ya zo irin wannan mutane kuma su hasala su ce za su ɗauki doka a hannunsu ba. Na farko, shi wannan mai keke napep kusan shi ya causing wannan abu. Me ya causing ɗinsa shine da ya tsaya da haka bata faru ba. Ya kamata mu ringa duba irin waɗannan abubuwa. Amma kuma an yi hakan ya faru kuma a ce a tare hanya a kama fashe-fashe, wannan kuskure ne. Kuma muna jan hankali akan iyaye su yi ƙoƙari, kiwo ne Allah ya ba su, su zama shugabanni na gaskiya. Duk da dai waɗansu iyayen sunan iyaye suke, ba su tsayawa su kare ma 'ya'yansu haƙƙunansu na iyaye. Da suna tsayawa su kare haƙƙunansu na iyaye, bayan da za su yi su yi ma 'ya'yansu tsawa su ƙi, su ƙi bi, su ƙi ji. Wannan shine magana na gaskiya, amma muna jan hankali akan iyaye. Ku yi ƙoƙari ku tsayu akan 'ya'yanku da ƙafafuwanku, ku lura da tarbiyyarsu. Wannan abun shi zai sa duk lokacin da kuka zo kuka tsawatar, 'ya'yanku su yi muku ɗa'a, su yi muku biyayya.
A sunana Honorable Safiyanu Tanimu, ni ne chairman na Dawaki Motors. To alhamdulillahi, a hakikanin gaskiya wani abu da bai mana daɗi ba, ba kuma Kaduna ba ne kawai, bai mu ƙasa daɗi ba baki ɗaya. A kowane lokaci akan ɗanin ba jama'a uzuri akan waɗansu abubuwa da suke faruwa, musamman irin wannan yanayi da muke ciki yanzu. Hali yanayi ake ciki na damuwa a kowane ɓangare, musamman matasa ba aikin yi. To a kowane lokaci mukan so jami'an tsaro su dinga mai da wuƙansu cikin kube, in lalura ta taso su dinga lallaɓawa ne ana samun maslaha tsakaninsu da koma wane ne, musamman matasa. Aka ce mutum matashi ne, to fa matashi ne, kowa ya riga san irin halayen shi. To in ba ka lallaɓa shi ba, to abin da zai aiwatar maka sai ka ga abun bai yi daɗi ba. To abin da muke so jami'an tsaro, don Allah don san Annabi, a dinga mai da wuƙa cikin kube, in lalura ta taso ana lallaɓan mutane ne cikin kwanciyar hankali da lumana don a samu maslaha. Ku kuma matasa, inda lalura ta taso irin wannan, kuma ku zama masu haƙuri ko da wane lokaci, ba don komai ba don mu samu zaman lafiya.
Hausawa na cewa dai zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Daga jihar Kaduna, Shahab Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV.